الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah waliyul ladina amanu, Allah shine mai taimakon waɗanda suka ba da gaskiya, yukhrijuhum, yana fitar da su, min az-zulumati, daga duhun kafirci, ila nuri, zuwa haske na imani.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت.
Waɗancan da suka kafirce da Allah subhanahu wa ta'ala, wato majibinta al'amuransu, wato masu taimakon su ne a su ne gumaka. Na'am.
يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Suna fitar da su daga haske na imani zuwa duhu na kafirci.
أولئك أصحاب النار.
Waɗannan ababen ambato da aka faɗe su, su kafirai, su ne ma'abota wuta.
هم فيها خالدون.
Su ababen dawwamarwa ne a cikinta.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك.
Alam tara, baka duba ba, ila allazi hajja Ibrahim fi rabbi, zuwa wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahim, fi rabbihi, a cikin ubangijinsa, li'an atahu Allahu mulka ay hamalahu fadlahu min ni'amillahi ala dhalika huwa namaruz. Wato ba don komai ba saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba shi mulki, wannan sai ya ɗauke shi ya girman kai ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi. Wannan ko ba wani ba ne face sai Namaruzu. Namaruzu ibn Kan'ana shi ne ɗan Kan'ana, shi ma ɗaya daga cikin shegu ne suke zama turaye a duniya. Shi ma mahaifiyarsa cikinsa ta yi ba don komai ba saboda babansa sarki ne, babansa sarki ne, kuma baban nan nasa baya haihuwa, aƙimi. Saboda haka sai ta ga cewa da a ce ba ta haihu ba kuma wannan sarki bai haihu ba, ya zama wannan sarautar ta bar gidan, to gwanda ta je ta lalata, don ta lalata har in ta samu ciki shi kenan. Haka kuwa aka yi. Ta je ta lalatar ta samu ciki da Namaruzu, kuma aka taho ta haihu wa Kan'ana. Wannan waƙi'a da aka faɗa ta cewa ya yi jayayya da Annabi Ibrahim ta afku ne bayan ya yi umarni da a jefa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin wuta. Kuma Namaruzu ya yi mulki sosai, ina ɗaya daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mulki na duniya, ina ɗaya daga cikin su. Sai da ya zama abincin da yake cikin ƙasar, wato a Iraki, ya mallake shi ga baki ɗaya, kuma ba wanda yake ba wannan abincin face sai mai biyayya a gare shi. Amma duk wanda baya biyayya a gare shi ba zai ba shi wannan abincin ba. Wani lokaci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya je wurinsa, ya tambaye shi ya ba shi wannan abinci, ya ce a'a, ba zai ba shi saboda baya biyayya a gare shi. Annabi Ibrahim ya fito a hanya isa masa kamar buhu yanzu a kenan, kamar buhu isa ya zo ya shi a hanya ya cika buhun nasa da shi ya ɗauka. Ina zuwa gida da ya buɗe, sai buhun nan da ƙasar da take ciki sai ta koma ta zama abinci. Saboda mu'jiza na kada ya zama ya sake kaskantar da kansa ya koma wurin Namaruzu ya tambaye shi ya hana shi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya canja masa wannan rairayi ya zama abinci wanda da shi ya rinka cin musu. Na Iskana Ibrahim.
إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
To lokacin an zo an zauna ga Namaruzu ga Annabi Ibrahim. Namaruzu yana tambayar Annabi.
Cewa wai kai waye Allah naka haka yake cewa ba abin da nake bautawa, mu dawo mu bauta masa shi kadai? To sai ke ba su amsa cewa rabbiyal ladhi yuhyi wa yumiit, Allah na shi ne wanda yake rayuwa kuma yake kashewa. Qala
قال أنا أحيي وأميت.
Galibi tashin karan hanci irin na Namaruzu sai shi ha don da Allah ka yana rayawa yana kashewa, ai ma ina rayawa ina kashewa, idan ni ma Allah ne bil qatl wal ina ka zo da mutum kashe shi wani kuma an masa haka. Wanda da rajulai ya kira aka zo masa da mutane guda biyu, sai ya kashe ɗaya, wata raka aka ya bar ɗaya ya ce ta faɗa mara abu ganiyan. Yayin da Annabi Ibrahim ya ga cewa Namaruzu da wawa ne, bai ma san me ake yi ba, bai ma san me yake yi ba, dan ya san irin kashewar Allah da rayawar Allah ai ba irin wannan ba ce, ba irin wannan ba ce. Ya ɗauke shi ba, to sai ya yi masa tahaddi wanda ba zai iya tsallake wannan tahaddi ba na.
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر.
Sai Annabi Ibrahim ya faɗa ina mai ciruwa daga hujja wacce ya ba shi ta farko, ya ba wacce ta farko bayyana. Sai ce fa inna Allah ya'ti bi shams, ai Ubangiji na yana zuwa da rana ila mashriqi, daga mahudar rana. To kai in ka isa, kai ma Allah ne, fa biha anta, ka zo da ita kai, min al-maghrib, daga mafaɗar rana. Fa da kafara, saboda haka wanda ya kafurta sai ya ɗimuci, ya zama ya kuɓuta ba dan kuma saboda babu yadda zai iya zo da aka san abin da Annabi Ibrahim ya gaya masa. Inda ya ce shi ma Allah ne, tunda shan ya ce Allah sai yana kashewa yana rayawa, shi ma ya ce yana kashewa yana rayawa, ya zo da mutum biya kashe ɗaya ba ɗaya abuwa, da shi ke sai ya wawatar da waɗanda suke gabansa, magoya bayansa. Annabi ce shi ma ga shi ya raya kuma ya kashe. To shi ke nan sai ya kawo masa abin da bai isa ya tsallake wannan abin ba. Bai isa ba. Saboda haka ya gama, ni Allah na yana fito da rana ta gabas. Kai in ka isa, washe gari ka kullo da ita ta yamma. Kaga ba zai yi ba. A masa da na.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ubangiji ba ya shirya mutanen da suke azzalamai da kafirci. Na'am.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Duk waɗannan misalai Allah subhanahu wa ta'ala yake sanya mana su don mu ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma san shi ne kaɗai Allah a cikin duniya da ma saman duniya, amma inda ba duniya ba. Shi kaɗai ya isa ya tsara komai, amma babu wanda ya isa ya tsara in ba shi ba. In kuma wani ya tsara na Allah bai da abin da zartu, wannan abin ba zai zartu ba. Aw ra'aita kallazi marra ala qaryatin, ba ka ga wanda ya wuce a bisa wata alƙarya ba, hiya Baitul Maqdis, rakiban, ita ce Baitul Maqdis, ina mai haye akan abu hawansa, ala himari, a bisa wato jakinsa, amma a sallatu sallatu tin, a tare da shi akwai kwando na ɓaure, wa qadamun asirin, da nanagakken wato ilimi. Ba kowa ba ne kuwa face sai Annabi Uzairu, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Annabi Uzairu shi ne ibn Sharafaya, ya kasance daga Bani Isra'il. Wakila kana nabiyan, an ce annabi ne, wasu sun ce a'a, ba annabi ba ne, wali ne daga cikin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya zartar da wani abu don a gane manya-manyan abubuwa daga cikin ikonsa, wanda babu wanda ya sai wannan abu ba shi ba. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi wannan bawa Ya zo ya wuce ta Baitul Maqdis. Saboda haka ya zo ya wuce, sai ga dukkan nan garin gaba ɗaya ya rusa kamar yadda za mu ji haka. Wa hiya khawiyatun ala urushiha. Wannan gari gashi ya faɗo a kan rumfunan gari. Ɗaki ne ya faɗo, falo ya faɗo, gini ne hawa hawa shi nan ya faɗo. Qala anna yuhyi hadhihi.
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
To waye ya rusa wannan guri? Waye ya rusa wannan gari? Ya zo ya yaƙe shi. Shi ne Bukta Nasar. Bukta Nasar, a ce Bukta ma'ana ibn Bukta. Ana nufin, an ce Bukta ana nufin ɗaki. Wa Nasar ismun lissana. Shi kuma Nasar suna ne na wani gunki. Bukta ɗa, Nasar suna ne na gunki. To ya aka yi zama haka? An ce mahaifiyarsa lokacin da ta haife shi, sai ta ɗauke shi ta je ta sanya shi a gaban gunki. Sai ta tafiyar ta. Yayin da masu bautar gunkin suka zo suka gan shi, sai suka ce, "Ai wannan ɗa ne na Nasar." Sai aka haɗa sunan ya zama Bukta Nasar. Kamar a ce ɗa ne na shi wannan gunki. A Bukta Nasar kafiri daga cikin manya-manyan kafirai. A wa sababu tadmiruha, sababin da ya sa kuma ya rusa Baitul Maqdis, cewa su Bani Isra'ila lokacin da Lokacin da suka yi girman kai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Bukta Nasar ɗin nan. Bukta Nasar dan ya zo ya kaskantar da su, kuma ya zo ya yaƙe su, ya rusa su gaba ɗayan su. Saboda haka, Annabi Uzairu da ya zo zai wuce ta wannan alƙarya, Baitul Maqdis, sai ya gansu gabaki ɗaya gari ya rusa, kowa ya mutu, babu wani abu wanda yake motsi. Kala sai ce, "Anna kaifa yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha?" Yaya Allah subhanahu wa ta'ala zai iya raya wannan garin bayan garin nan ya mutu? Amma wannan ya faɗa ne saboda ganin girma na ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai yana faɗa ne, ya faɗa ne dan cewa yana ganin, yana kokwantar Allah subhanahu wa ta'ala ba zai iya raya wannan mutane da wannan gari ba. To a take, na'am.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Saboda a take kuwa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa mi'ata am, har tsawon wato shekara 100 yana bacci. Summa ba'athahu, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe shi. Saboda wannan kuwa, lokacin da ya shiga Baitul Maqdis, ya ɗaure kafinsa, bai ga ko mutum guda ɗaya ba. Sannan ya ga wasu bishiyoyi suna kaɗawa, kuma ga sun yi ‘ya'ya, sai ya cira ya ci daga ciki, sai ya kwanta ya bacci. Fa amatahu Allahu fi manami. Allah ya karɓi ransa a wannan baccin nasa. Falamma mada min mautihi 70 sana. Yayin da bayan ya mutu ya kai shekara 70 da mutuwa. Fa ja'ala malikan min muluki Farisa ila Baitul Maqdis, Baitul Maqdis. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo da wani sarki daga cikin sarakuna na Biladu Faris ya zuwa Baitul Maqdis, ba don kuma ba dan ya raya wannan gari, kuma ya raya wannan gari, ya raya wannan gari. Saboda haka bayan ya raya wannan gari, ya zama dukkanin waɗanda suke Bani Isra'ila ne, ya sake tattaro su, ya dawo da su. To lokacin da ya cika shekara 100 shi kuma, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe shi daga wannan baccin nasa.
Kuma wannan mutuwar nasa hayahu yuriyahu kiyat zalika. Allah ya raya ya nuna masa hakikanin lallai Ubangiji mai iko ne a bisa idan ya kasa da aka ya kashe abu, ya rasar da abu, ya sa abu ya mutu, Ubangiji mai iko ne a bisa ya tashe shi na.
قال كم لبثت؟
Sai ke tambayarsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye shi, shekar da bis kwana nawa ka zauna a wannan wuri?
قال قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Na'am. Sai ce, ya Ubangiji, ai na zauna ne a wannan gari kuma a wannan wuri yauman, kwana ɗaya, an ba a ɗaya ko kuma shashi na kwana ɗaya ko shashi na wuni ke ba don komai ba, saboda shi ya yi bacci ne a wannan nahari, a farkon rana. Farko da wuri inda makari inda gari inda guru fa zanna annahu yawmun a yawmun nawm. Ya kwanta ya bacci, aka tabbatarsa kuma sai aka karɓi aka tashe shi yayin da rana ta faɗi. Kaga zai zaton ya yi rabin wuni ne ko kuma a kwana ɗaya a bacci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce da shi na.
قال لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a qala bal labista mi'ata, a wannan gurin ka zauna tsawon shekara guda, amma ne zai tabbata shekara 100 ka zauna a wannan gurin, shekara 100 kana bacci, amma me zai tabbatar maka da haka? Fanzo ila ta'amika, to duba zuwa abincin ka, wato ƙwallon nan, wa sharabika, da abin shanka, al'asir, wannan kakakakken dabino, lam yatasanna, lam yatagayyar ma'a tuli zaman, duk ba su canja tare da tsawon wannan shekaru guda 100 da haka, ko ɗan jami'a ko tashi tashi, duk ba su ba, saboda kudura da irada ta Allah subhanahu wa ta'ala.
وانظر إلى حميرك ولنجعلك آية للناس.
Sannan ka duba ila himarika, zuwa jikin, zuwa jakinka, kai ba ruwa ya yi fara'ahu wa idamahu bayyun talur, sai ga ya kalli wannan jakin, ya gan shi a mace, ba ma nama a sassa, sannan kashin ya yi fari fat. Mun aikata wannan ne dan kai sani cewa Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Wa lanaj'alaka ayatan lin-nasi, kuma mun sa ka zama aya a bisa tashin alkiyama lin-nasi, ga mutane. Mutane su san cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi alkiyama kamar yadda kai ma muka kashe ka shekara 100, sannan daga baya muka tashi ka. Na'am.
وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما.
Sannan kai duba zuwa wannan kashin na wannan jakin naka, kai ba ni shiruwa ko ni shiruwa a wata ko wato ya za mu maraya ta, sun mana suha lahman, sannan mu tufasantar da ita lahman, wato nama a jikinta. Saboda haka ko sai kallo zuwa wannan jakin, da ya kalli jakin sai ga wannan kashin ya taso ya haɗu da ɗan uwansa, wancan ya taso ya haɗu da ɗan uwansa. Bayan duk ƙasusuwan sun gama haɗuwa da junansu, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sai ga nama kuma ina tasowa, ina rufewa, ina rufe ƙasusuwa, ina rufe ƙasusuwa. Bayan nama ɗin ya gama rufewa, sannan kuma ba ta tare ci gaba ki ɗaya. A take kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya busa masa rai, ya ci gaba da sheƙen ihu irin na jaki, saboda kudura da irada ta Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
فلما تبين له.
Yayin da ya bayyana a gare shi.
قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Falamma ta bayyana lahu zalika, yayin da wannan ya bayyana a gare shi bil musharati, da gani na ido, ya ga abu kuru kuru gashi, qala, sai ce alam, na ya sani, ilmin mushahadati, ilimi na gani na shaidawa, an Allah ala kulli shay'in qadir, qadir, Ubangiji mai iko ne a bisa dukkan komai. Kaga daga nan ya fito daga ilmin yaqin ila ainin yaqin.
Tabbata ga shi da idansa ya gani. Saboda haka babu kokonto a cikin wannan. An rawaito cewa shi Annabi Uzairu, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shi a gashin kansa da gemunsa dukkaninsa ga baki ɗaya bakin gashi ne shi. Kuma a lokacin yana da shekara 40, sai ya hau jakinsa ya tafi har ya je unguwarsu. Lokacin da ya isa unguwarsu, sai ya zama jama'ar unguwar sun yi musunsa cewa ba shi ne Zubairu ba. Shi kansa sai ya musu jama'a saboda bai san su. Ina inka wannan ai ba mutanen da na sani ba. Su ma aka suka yi inkari kamar yadda ya inkari shekara 100.
Gaskiya ne.
A yi kiyama su ta tashi kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi a irin waɗannan jama'a. Sai dai wasu kuma illa kuma kudura da irada ta Allah subhanahu wa ta'ala a iya sa wasu su rayu kamar yadda za mu ji a gaba. Fandalaka ala ita tafiya har ya zo gidansa, sai ga wata tsohuwa wacce take anya makauniya. Bayan makauniya ce, a zaune take ba ma ta iya tafiya. Wannan tsohuwa, malamai suka ce ita ta riski lokacin Annabi Uzairu. Imana Allah ya raya ta, ta san shi, ta san shi, amma Allah ya raya ta fiye da shekara 100 din. Sai Annabi Uzairu yake cewa da ita, "Wannan ai gidana ne, Allah ya sanya ya iya gane kansa." Sai ta ce, "Na'am, wannan gidan Uzairu, amma ina Uzairu ne? Uzairu mun rasa shi lokaci mai tsayi, tun lokaci kaza kaza." Ta yi kuka kuka sosai. Kana sai ya ce sai na Uzairu, "Fa ana Uzairu." Sai ce, "An ne Uzairu." Kana subhanallah, sai ta ce, "Tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan ya kuma zalik ya ƙara iya zama Uzairu yana raye. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa raina, ya kashe ni tsawon shekara 1. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe ni." Sai ta ce, "Ni to kun ba abin ya zama haka ne. Ai Uzairu ya kasance mutum ne wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar addu'arsa. Duk sanda ya addu'a, Allah yana karɓar addu'arsa." Sai take cewa da ni, "Kai mun addu'a ido na ya dawo ya zama ina gani har in ganka, tabbatar da cewa kai." A take kuwa ya yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala idan mata da ranta ta gashi. Sannan ya riƙe hannunta yake cewa da ta kumi bi izinin Allah, ki tashi da izinin Allah. A take kuwa wannan baiwar Allah sai ta tashi, kai ka ce wato an kwanci ta daga wani ɗaɗɗauri da aka yi a cikinta. Tana kallon ta ce, "Na ce kai ne Uzairu." Saboda haka sai suka tafi da shi da ita zuwa inda Banu Isra'ila suke taruwa, an yafi inda suke taruwa suke gudanar da al'amuransu. A majalisin kuwa akwai ɗan Annabi Uzairu, shi ma ya kai shekara 118, 118, kuma da ‘ya'yansa shi ma duk sun tsufa. Sai ta kira ta ce, "Wannan fa shi ne Uzairu, ya zo muku yanzu, ya dawo daga inda ya tafi." Sai suka karyata ta. Bayan sun karyata ta, sai ta ce, "Ku kalla, kun san na makance ni, amma shi ya mun addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da ganina. Kuma kun san ba na iya tafiya, shi ya roƙa mun Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da ganina." To ana haka sai aka samu shi ɗan nasa ya tashi yana cewa, "Ai an dai mahaifina ne, akwai wata alama Baka tsakanin wato kafaɗinsa guda biyu. Shama, a ce shama launin jikin mutum, amma kuma a jikin mutum a samu ɗan wani launi wanda ba kamar sauran launin da yake jikinsa ba. Na Uzairu yana buɗe jikinsa sai ga wannan. Saboda haka duk da haka ne su ba da gaskiya. Ɗaya daga cikin su ya ce, to ai kakansa ya ba shi labari a guri kaza an binne Attaura. Saboda haka gabanin aje wannan guri sai aka samu a da gabanin Annabi Uzairu idan ko gabanin Allah ya karɓe shi a shekara 100, aka ce a bani Isra'ila ko waɗanda kusan mutum 40,000 sun haddace Attaura. Amma lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dace sai zama ko mutum bai ba. Suka ce to in shi ne ya karanta musu Attaura, sun san shi ya haddace ta. Haka ya dinga karanta Attaura tun daga alif har sai da ya yawa. Dan ne zai sake kunyata shi su tabbatar ko ba shi ba ne. Sai dai ya ce ai kakansa ya ba shi labari an binne Attaura a wani wuri, a jiya a ɗauko ta. Saboda haka aka je wurin aka yi tafiya sannan aka ce ana haka sai aka ganta aka ɗauko. Bayan an ɗauko ta sai suka duba suka ga irin yadda Annabi Uzairu ya karanta ta tun daga farkon ta har ƙarshen ta, ko kuskure ɗaya ne ba. To a nan maimakon su ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala sai suka kuma tafiya. A nan sai suka ce kuma ya Uzair ɗan Allah. Da ba wanda zai irin wannan abin da Uzair ya yi ba ɗan Allah ba. Saboda haka maimakon su ba su a cikin wannan aya da Allah ya nuna musu, sai ga kuma sun kauce, sun yi mummunan kafirci wanda an ba su tuba ba, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gafarta musu har abada. Shine tara bautar Allah da wani na Allah sama.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Wasu قال Ibrahim, ambaci yayin da Annabi Ibrahim ya faɗa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yake cewa da shi: rabbi, ya Ubangiji, arini, ka nuna min kaifa tuhyil mauta, yaya kake raya matattu, yaya kake raya matattu. هذا دليل آخر لقول الله وللذين آمنوا. Wannan wani dalili ne daban wanda yake sake tabbatar mana wanda yake sake tabbatar mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne majibincin waɗanda suka ba da gaskiya da shi. Isa Annabi Ibrahim aka wasu min isatul Uzair, wato isar Annabi Ibrahim ita ta bi daga isar Annabi Uzair, ziran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su gaba ɗaya. Saboda girman matsayin Annabi Ibrahim a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi yasa ma usulubin ya canja, walam yakun aukan lasi. Sai ka ga can na Uzair cewa kai aukan lasi ko sai na Annabi Ibrahim sai aka ce wa iskala Ibrahim, ba a ce aukan lasi ba. Annabi Ibrahim ya riga a baya mun yi maganganu da dama a kansa, musamman matsaloli na aikin haji, don mun faɗe su a baya. Menene ya sa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce wa Ubangiji ya nuna masa ya yake raya matattu? Wato malamai suka ce wata rana ina tafiya a gefen gari sai samu wani wuri, wani a mushi na mutum, ɗan adam ne a mace. Wata ruwa ta ce a mushe na jaki, wata ruwa ma ta ce a mushe ne na hutu, wato kifi. Yayin da ya gani sai ga tsuntsaye, ga zakoki sun zo suna cin wannan, imma jaki, imma kifi, imma ɗan adam.
To sai ransa ta buƙatu zuwa ya ga ta yaya Allah subhanahu wa ta'ala yake raya matacce. Kuma da kansa ya ce a'lamu anna Allah qadirun ala jam'iha, ya ce lallai na yi sani cewa Ubangiji mai iko ne a bisa ya haɗa dukkanin halittar da ya rasa da ita, ko da ta ɗau shekara nawa ce, idan ya so zai iya tayar da ita a lokacin da ya ga dama. Kaga ya yi imani da haka. Lakin ahabbu an ara zalika, amma sai ce ina so in gaya Allah yake. A nan ba wai kokonto yake, ya tabbatar, amma yana so ya gaya Allah yake, yaya Allah subhanahu wa ta'ala yake hada matattu. Magana farko ke. Wasu malaman kuma suka ce a dalilin da ya sa wannan, lokacin da suka yi jayayyar nan, ko kuma lokacin da Namaruzu ya yi jayayya da shi, kana rabbi allazi yuhyi wa yumiit, yake cewa da shi ai Ubangiji na shi ne wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Namaruzu ya ce da shi ana uhyi wa umiit, ni ma ina rayawa kuma ina kashewa. Har ya kira mutum biyu, ya kashe ɗaya, yi wa ɗaya rangwame. Fa qala lahu Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce da shi laisa hada iyyahu, wannan ba shi ne irin da yake rayawa. Fa inna ihya'a idkhalu ruhi fil jism wa taqwim, wato rayawa ta Allah, Allah ya shigar da ruhu, shi ne rai cikin jiki, kuma ya tabbatar da shi. Sai Namaruzu ya ce da shi aw rabbuka yaf'alu dhalika? Tambayar da ya mai, shin Ubangiji ka yana aikata wannan? Fakala Ibrahim na'am, sai Annabi Ibrahim ce da shi na'am, Ubangiji na yana aikata wannan. Sai Namaruzu ya ce da shi hal ayantahu, shin ka ga yadda yake ya haɗa shi kuma ya sa ran, in ya sa ran ya zama ya yi motsi kuma ya tashi ci gaba da tafiya? To tun daga Annabi Ibrahim bai taɓa gani ba, kan kiyayewa ta annabawa ke, bai taɓa gani dan ba zai ce ya gani tun da bai gani ba. To sai ya bauɗe bauɗe wannan da yi, sai ya ce a shi inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriq, saboda wancan tambayar da aka yi masa ba amsa. Wannan shi ya jawo zuciyarsa ta ce to na tabbatar Allah yana da ikon da zai raya a kowane lokaci ya ga dama, amma ya Ubangiji ina so in gani, yana iya yiwa ko a gaba wani ya mujadala da ni ya jayayya da ni akan wannan, zan ce masa na gani haka ne. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da shi
قال أولم تؤمن؟
Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da shi awalam tu'min bi qudrati ala al-ihya'i, shin yanzu baka ba da gaskiya da kudura ta ba a bisa cewa zan iya raya matacce?
قال بلى.
Sai ce Ubangiji na ba da gaskiya.
ولكن ليطمئن قلبي.
Ba don komai ba nake neman wannan ya Ubangiji, sai dai dan zuciyata ta samu nutsuwa bil mu'ayanatil mafhuma ila al-istidlal, dan na gani, wanda wannan gani idan na yi zai sa an wani ya tambaye na kafa masa hujja da dalili. Yanzu misali a kan kanmu, mun tabbata Allah yana da ɗaki ko wanda ya ambace shi da suna Baitul Lahi, haka ne jami, kuma mun yi imani da haka. Ko da da babu satellite wacce za ka iya gani kana zaune a cikin gidanka, abin da ake yi a wannan tayan ɗin kana ganin sa a gidanka a ɗakinka. Ko da da babu kallo kallo wanda da babu a satellite, ai kaga a kallo kallo kake iya ganin Ka'aba ko jami. Ko da da babu kallo kallo, waɗanda suka zo gabanin shekarun da a yi kallo kallo suna iya ganin surata, ba sa iya gani. To amma da su da waɗanda suka zo suka riski kallo kallo, da mu da muka riski kallo kallo, muka riski satellite da muke iya ganin ta, da ba mu je ba, kullum ƙoƙari muke mu je da magatan ayyana da idanu. Dukkaninmu mun shaida Annabi Muhammadu ma'aikin Allah, kuma mun yarda Allah ne ya aiko shi kuma shi ne cikamakin annaba. Duk musulmi bai taɓa inkarin wannan gabanin ma ya shiga musulunci sai ya yarda da haka ko? To amma a kullum sai ka ga ɗan adam yana addu'a Allah, yana cewa Allah ka nuna min Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba dan bai yarda babu shi ba ne. Haka ne? Dan me yasa? Dan ya sake samun nutsuwa a cikin zuciyarsa. Shi ma haka yake so ya je ya ga wannan ɗakin dan ya sake samun nutsuwa a cikin zuciyarsa. Saboda haka Annabi Ibrahim ba ya roƙi Allah wannan abin ne dan yana inkari ba, ya roƙi Allah dan yana inkari ba, sai dan zuciyarsa ta sake samun nutsuwa akan tabbacin lallai Allah yana da damar da zai raya wanda ya kashe shi ko da shekara nawa. Na'am.
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا.
Kada sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da shi fa khudh arba'atan min at-tayr, ka riƙi tsuntsaye guda huɗu ka haɗa su ga baki ɗayansu. Idan ka zo ka yanka su ga baki ɗayansu wannan tsuntsaye, an ka yanka su ka ciccire gashinsu, an ka cire gashin ka musu guntuwa guntuwa. Bayan ka musu guntuwa guntuwa, duk gaba ɗan su su huɗun nan ka ɗauko su ka cakuɗa su. Bayan ka cakuɗa su, sannan ka ɗauko gashin can daga tsitsike daga jikin da ka fike daga cikin jikinsu, shi ma ka cakuɗa shi. Bayan ka cakuɗa shi na kowanne ya shiga kowanne, sai kuma ka ɗauko shi ka sa shi a cikin nama, ka sake cakuɗawa, ka cakuɗa. In ka cakuɗa, ka cakuɗa, to sai ka je ka samu dutse. Sun da ala kullu jabalin min jibali ardika minhunna juz'an. Wannan cakuɗan da kai aka gama za ka iya gane naman tsuntsu kaza ne wannan, naman tsuntsu kaza ne wannan, naman tsuntsu kaza ne wannan faɗa. To sai ka je ka damsa, an ka damsa sai ka zuba a wannan dutsen. Haka sai ka je ka sake ɗiban wani yanki daga wannan naman ka sake zuba da shi da abin da ka cakuɗa. Amma a wannan lokacin bayan ka gama cakuɗa ka rarraba su akan duwatsu daban-daban, sai ka ɗauki kawunan waɗannan tsuntsayen guda huɗu, sai ka riƙe kai ɗaya a nan, ɗaya ka sa shi a nan, na biyu kenan ko? Na uku ka sa shi a nan, na huɗu ka sa shi a nan. To in ka yi haka sai zama inda ka yanka bakin yana baya, a nan ɓangaren wuyan a nan zai zama. In ka yi haka sai ka ja da baya, ka yi tafiya mai nisa daga inda duwatsun nan suke. Je a daga wata.
ثم ادعهن يأتينك سعيا.
A wannan lokacin sai kuma ka kira su, kira su. Daga cikin tsuntsayen akwai ɗawisu, ɗawisu kenan ko? Akwai mikiya, sannan akwai hankaka, sannan akwai wato zakara. Saboda haka in kai nisa ɗin sai ka ce ɗawisu, sai ɗawisu ka ga kawai namansa ya taso daga wancan dutsen. In akwai wani a wannan dutsen ma ya taso, a ɗaya dutsen ya taso, a ɗaya dutsen ya taso, duk sai ka ga ya zo a tsakiya ya haɗe ya zama ɗawisu cikakke. Sai kuma bayan wannan sai ga wannan a gashin nasu shi ma duk ya taso ya zo ya shiga ciki. Kai kuma kana da yayin da kake. Saboda haka da ya zo shi ne a nan, sai ya zo sai ya dunguri kansa a nan kawai, sai ransa ya dawo gaba ɗaya, sai ya ɗaga ya tashi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara musu, kuma haka ake ya kira kowanne daga cikin su ya taso ya haɗa jikinsa. Bayan ya haɗa jikinsa, gashin ya zo ya shiga. Bayan ya shiga kuma sannan ya zo ya tumburi kansa, sai ya tashi ya gaba. Saboda kudura da irada ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alam.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Hakika Ubangiji azizun mabuwayi ne, wani abu baya gajiyar da shi, hakimin kuma gwani ne shi a cikin aikinsa.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل.
Masalul ladina yunfiquna amwalahum, wato sifar waɗannan da suke ciyar da amwalan dukiyarsu fi sabilillahi, wurin ɗaukaka addinin Allah, wurin biyayya ga Allah, kamar sal habbatin, kamar misalin ƙwaya ce, an Sab'a sanabila, da ta wato fitar da zangarniya guda bakwai. Ƙwayar dawa ce kaddara ba, ka ɗauke ta guda ɗaya ka shuka, amma da ta tashi fitowa sai ta fitar da reshe ɗaya bayan ɗaya, zangarniya har guda bakwai. Fi kulli sumbulatin
في كل سنبلة 100 حبة.
A kowace sumbula, kowane ɓangare na wannan zangarniyar, mi'atu habbatin, wato akwai ƙwaya guda 100, saboda darajar da Allah subhanahu wa ta'ala isa a cikin wannan ƙwaya ɗaya da ƙasa. Kaga ɗaya ce amma ta haifar mata ne guda 700, guda 700. Ka samu kusan 699 a kan wacce ƙasa guda ɗaya. Wannan ya ba da misali ne kwatankwacin mutumin da ya ɗau sadaka ya bayar. Wannan sadaka tun dai dan Allah ka bayar da ita, wannan guda ɗaya ɗin za ta ja maka lada ɗaya bayan ɗaya har guda 700. Bayan Allah ya faɗa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tabbatar da wannan magana ta Allah a cikin hadisai masu yawa daga cikin maganganunsa sallallahu alaihi wasallam. Wallahu
والله يضاعف لمن يشاء.
Ubangiji yana ninninkawa wannan lada ga wanda ya so.
والله واسع عليم.
Ubangiji mai yawan ne, mai wajen falala ne, alimu kuma masani ne da man yastahiqu al-mudha'afati, ga wanda ya cancanta da ya ninninkawa. Dan ba kowa ne ninkawa. Wanda ya ba dan Allah ba zai ninka masa? Ba zai ninka masa ba. Wanda ya dan Allah shi kadai Allah zai ninkawa. Amma wanda ne ya ba dan Allah ba, Allah ba zai ninka masa. Shi yasa a koyaushe ake so duk abin da ɗan adam zai yi shi dan Allah. Musa da yawa in Allah ya tashi a kiyama, na yadda shugaba ya ke gaya mana, mutum za a ba shi littafinsa, in ya duba a duniya ya yi aikin hajji, amma sai ga babu ladan aikin hajji a ciki. Ya yi umara amma babu ladan umara a ciki. Ya yi sadaka da zakka duk ya yi, amma babu ladan a ciki. Ya ciyar, ya shayar, ya gina abubuwa da yawa, amma duk ba ladan a ciki. Sai ya kalli Ubangiji, kalli za ki ce, ya Ubangiji, wannan ba littafi na ba ne, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah ya ce lallai ka yi, amma ba dan mu kai ba. Hajjinka da kai guda bakwai, ai da ka dawo za ka riƙa cewa mutane, ai yau haji na ta bakwai ke. Kayi ne don jama'a su yaba ma, sun yaba ma. Sadaka da kake yi mun san ba dan mu kai ba, dan jama'a su riƙa cewa wane ne sadaka ne. Saboda haka sun faɗa wannan shi ne ranar ka. Saboda ƙarshe Allah sai ce a tafi da mutum wuta. Allah ya kiyaye. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kuma wani mutum za ka ga bai taɓa aikin hajji ba, bai taɓa umara ba, bai taɓa zakka ba, bai taɓa jihadi da ɗauka addinin Allah. Ce amma sai a ba shi littafin sa hannun dama, sai ya ga ladan aikin hajji, ya ga ladan umara, ya ga ladan zakka, ya ga ladan abubuwa da yawa. To zai inkari shi Ubangiji zan ai ba littafi ne ba. Saboda wannan aikin da yake cikin wannan littafin ni ban taɓa yin shi. Allah ka halicce ni talaka, ban taɓa zuwa aikin hajji, balle umara, balle in fitar da zakka. Ban taɓa samun nisabin da zan fitar da zakka ba, ya Ubangiji. Saboda haka ba littafi na ba ne ba. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce da shi, ikra fa innahu kitab. Karanta wannan littafin ka ishta daharan, ka rayu zamani mai tsayi, wa anta taqulu law kana li malun la hajjatu, wa law kana li malun la jahadtu, wa law kana li malun la tasaddaqtu. Allah ya ce ka rayu zamani mai tsayi, kana cewa da ina da dukiya da na yi aikin hajji, da ina da dukiya da na yi zakka, da ina da dukiya da na yi sadaka, da ina da dukiya da na yi abubuwa na alkhairi da yawa. Allah ya ce fa'alimtu min annaka sadiq. Sai muka sani cewa kai mai gaskiya ne. Ba a kai kuka samu zalika ko sai muka baka ladan wannan gabaki ɗaya. Kaga kenan duk wayannan abubuwan guda biyu, da wanda ya samu ribar su da wanda bai samu ribar su ba, me ya jawo? Ikhlasin niyya da rashin ikhlasin niyya.
Bisa duk abin da ɗan adam zai yi, lallai ya yi ƙoƙari ya ga ya tsarkake niyyarsa. Ya ƙoƙari ya ga ya tsarkake niyyarsa. In zuciyarka za ta raya maka wani mummunan abu yayin da za ka yi aikin alkhairi a gaban al'umma, to kar ka yi. Kar ka yi wannan ba. Bari sai ka kaɗaita kai da wanda za ka yi wannan ba. Saboda in kai zuciyarka ta nuna maka cewa ka ji daɗi kuma mutane sun yaba ma akan wannan abu, to wannan shi ne sakamakon ka a ranar kiyama. Saboda halaka ne tsama. Saboda wanda ka bari sai kai da wannan mutum, kai kaɗai kai masa fara a kai, shi ke sai ka samu karbuwa, aikin ka ya samu karbuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda zuciya kana da ci kowa da irin yadda Allah ya halitta masa nasa. Saboda haka taka mai rauni ce wurin aikata aikin alkhairi, shekan zai zo ya raya maka kayi ne dan jama'a su yaba, to kar ka yi a gaban al'umma. Ya kai da mutum shi kaɗai alaga ta malam, kai da mutum shi yi masa shi kaɗai, wani ma bai sani ba. Allah ya ba mu ikon aikata aikin alkhairi, kuma Allah ya karɓa mana albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
والله واسع عليم.
Ubangiji mai yalwa ne na falala kuma alimun masani ne liman yastahiqu al-mudha'afa, ga wanda ya cancanta da ya ninninka masa wannan ladan. Na'am.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم.
Su waye waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ninninka wa sakamakon aikinsu? Su ne allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Su ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don ɗaukaka addinin Allah. Summa la yutbi'una ma anfaqu mannan. Har wani sharadi na gaba. Sannan sun ciyar, ba sa yin gori a bisa wanda suka ciyar da shi. Ga kenan ka ciyar da mutum ko ka taimaka ma, idan wani abu ya taso kai da shi ka ce ba ni ne ma kaza ba, to ka zo da ladanka. Inda Allah ya ninninka ma ladan wannan abu, kana faɗar wannan da niyyar gori, to ka zo ma ladanka. Badalan min ka samu lada, ba ka da ladan wannan aikin a ranar kiyama. Allah ya kiyaye. Na'am.
ولا
Wala ko kuma ya zama yana faɗa wa jama'a wannan abin, bayan ya yi kai da shi rubbama babu na uku sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ka ga yana faɗawa da cewa ai na yi wa wani kaza, ai na yi wa wani kaza, ai na yi wa wani kaza. Shi ne malamai suke cewa kwarkwara, ka je kai ta fara magana a waje, ai wani ne masa kaza, ai wani ne masa kaza, ai wani ne masa kaza. Kuma wanda ke wannan abu in ya ji ka faɗa ba zai shi kamar ka tona masa asiri. Yana iya yiwa ma falala ya zo ne ma saboda Allah ya ma daraja da falala wacce shi bai masa. Kuma bai tambaye ka a gaban jama'a ba. Idan ya sallama da kai a cikin gidan wani, an ga halin da na tsinci kaina, kuma da Allah ana neman taimako, ka taimaka. Ka ɗauko ka bashi. Bai tare ka a kan hanya ya roƙi ka ba. Kuma bai kira wani da wani da wani sun taho sanda ya tambaye ka ba, shi kaɗai ya taho. Yana iya yi wa wani sirrinsa ne ya zo ya fasa ma cikinsa. Amma kai kuma sai ka riƙa tozarta shi a gaba, wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ba kai daidai ba. In dai ka aikata wannan, ka tabbata Allah subhanahu wa ta'ala ba zai baka ladan abin da ka aikata. Lahum ajruhum, to ladan suna ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala sakamakon wannan ciyarwa da suka yi inda rabbihim, a gurin ubangijinsu. Wala khawfun
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Babu tsoro a gare su a rayuwar duniya, kuma babu ɓacin rai a tare da su a ranar alkiyama. Allah ka sa mana daga ciki.
آمين. قول معروف.
Magana ce wacce take kyakkyawa a bar sani yayin da mutum ya zo nemi wani abu a tare da kai, wani a yi haƙuri, ko kuma ga wannan baka yi samu abin da kake so ba, a yi haƙuri da shi. In ma mai roƙo ne ya zo wani, Allah ya ba mu haƙuri, in babu abin da za a ba shi. Amma kada a gaya masa mummunan magana. An ka gaya ma mummunan magana, Yana iya yiwa Allah ya jarabce ka, ya hana ka abin, shi kuma ya bashi. Kuma yadda ya taso ya maka maka tashi ka mutu. Musa Allah subhanahu wa ta'ala ce kawai ma'ruf wa maghfiratun lahu.
ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Da kuma jin kai a gare yayin da irin kamar a ce almajiri zo yana ta allazi wahid ko iya ina sadaka ko ɗan kango ko ɗan dago dago shi kai wannan yaron ka dame fita ka ba mu ba daidai ba ne. Kamar yadda muka saba da adam, Allah ya baka haƙuri, shi kenan. Allah ya baka haƙuri ko a yi haƙuri ko wace irin kalma ce da za ta daɗaɗa masa rai, wacce ba zai fusata ba, kuma wacce kuma ba zai gane cewa an ci mutuncinsa ba ne a kai. To ana iya faɗa masa wannan. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yin umarni da gaya masa. To faɗin haka ma khairun min sadaqatin yatba'uha asal. Ka gaya masa kalma kyakkyawa, ita ta ba alheri daga bashi sadakar, kuma ka biyar da shi da cutarwa bayan ka bashi sadaka. Ka je kai ta kwarmato shi, ta kwarmato shi, ko kai tai mai gori, kai tai mai gori. Ba daidai ba. Ka ce Allah ya baka haƙuri, ko a yi haƙuri, ko kuma yanzu babu, a da wani lokacin. Shi ba da yadda ka ba ka je ka ji cin mutuncinsa. Na'am, wallahu
والله غني حليم.
Ubangiji mawadaci ne ga barin sadakar bayan kun bayar ba ta yi komai, sai dai shi muku da gwaggwaban sakamako. Halimun mai jinkirin akuba ne ga wanda ya cancance ta, shine mai gori ga wanda yake zuwa ina kwarmato akan cewa ya ba wa kaza, ya ba wa kaza, ya ba wa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, la tubtilu sadaqatukum, kar ku ɓata wato sadakokin ku, wato ladan sadaka da kuka yi, bil manni wal adha, da wannan gori da kuma zalunci a cikin, shine kwarmado da za mutum zai je ta yi a kai. Ya zama ne kallazi yunfiqu malahu ri'a nas, kamar ɓata sadakan nan ta wanda yake ciyar da dukiyarsa ri'a nas, da ya riya, ai mura'iyar lahu, ya yi riya. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan ko inda zai yi riya, wannan bai ba da gaskiya ga Allah ba, kuma bai ba da gaskiya da ranar lahira ba. Shine malamai suka ce waye wannan? Suka ce huwal munafiq, shine munafiki. Saboda haka yanzu a ce mutum zai zo ya kafa layi a ƙofar gidansa, ta ba da sadaka, ta bayarwa, ta bayarwa, amma a zuciyarsa ba dan Allah ne. Ko a zo a kafa layin kwanukan abinci a gidansa, kullum sai an yi abinci an kawo sadaka, ta bayarwa, ta bayarwa, amma shi burinsa a zo ƙofar gidansa a ga jama'a a cike, a ce me ake yi, ya ce ai, a ce ai wannan ne kullum yake ba da sadaka. Wannan shine burinsa. To yayi ya wasu a ce kai, Allah ya saka maka alheri, kuna taimako. To wannan shine ladan ka a ranar alkiyama, saka da ladan da ya kuma ci. Allah ya tsarkake zuciya.
ومثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
Misalin wannan munafiki ne aiki dariya kamar safwani, kamar misalin wato dutse ne wanda yake amlas, wato mai santsi, a samu dutse ɗan ƙarami ko babba, almuhim dai komai girmansa komai ƙanƙantar sai zama mai santsi ne, wani abu ba zai iya zama a kansa ba. Alaihi turabun, a kansa akwai ƙura, ga ƙura ta zo ta baibaye shi. Ba saba ruwa bilun, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo ruwa mai yawan gaske. Fata daga musallan, da ruwan nan ya zo da ya hau kan wannan dutsen, sai ya zama ya wanke shi ga baki ɗaya. Ya zama bayan Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ruwan, da za ka sa hannunka a kan dutsen ka dakace shi haka, ba za ka bar kura ba. Ya tafiyar da wannan kura da take kansa ba baki ɗaya, ba komai a kai shi.
La yaqdiruna.
لا يقدرون على شيء مما كسبوا.
Wannan shine misalin munafiki wanda yake ciyarwa saboda riya, dan jama'a su ga abin da yake aikata. Duk abin da ya aikata ba shi da lada ranar gobe kiyama a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda da ƙuran da take kan wannan dutsen, yana iya yiwuwa an karo karo na aka kayan kafara ne, sai ka wanke su za ka sa kasa saboda ƙura da ka ɗauka. Amma ana yin ruwa ya tafi ya wanke shi gaba ɗaya. To kwatankwacin wannan haka, in mutum ya yi aikin alkhairi ba dan Allah ba, wannan niyyar da kai, in jama'a suka ce ai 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 wane yana kaza, wane yana kaza, wane yana kaza, shi ne burinka, to sun faɗa, to sun zo ne ma ladan gaba ɗaya a wurin Allah. A shekaru na alƙiyama sai ka tashi babu komai saboda tabu, sai mummunan aiki. Allah ya kiyaye. Na la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da iko a bisa komai dangane da abin da suka aikata. Na'am.
والله لا يهدي القوم الكافرين.
Ubangiji ba ya shirya mutanen da suke kafirai ne su.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين.
ومثل الذين ينفقون أموالهم, misalin waɗanda da suke ciyar da dukiyarsu ibtiga a marzatin lahi, dan neman yardar Allah, wa tasbitan, da kuma tabbatarwa, min anfusihim, daga kawunan nan nasu, wato su tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi aikinsu, sun yi shi dan Allah, dan ya ba su lada, ba sun yi shi kamar yadda munafikai suke yi ba, waɗanda ba su da lada a gurin Allah ranar alkiyama. To kamar sai jannatin, kamar misalin wato aljanna ce, wato gona haka, biyar watin, a guri wanda yake tudun Jigawa, guri wanda ya ɗaukaka haka, guri mai tudu, asaba hawa bilun, wato da ruwa ya same ta, fa'atat a haƙar ukulaha, ta ba da abincinta, wato irin ‘ya'yan itatuwanta da ruwa ya sauko mai yawa, sai ya zama ba ta yi ƙasa ƙasa ba, inda in ruwa mai tsananin yawa ya sauko zai tafiyar da ita, tana kan tudu. Saboda kan ruwan da ya zo sai ya zama Allah subhanahu wataala ya yi mata albarka, ta fitar da abinci gashi nan mai yawan gaske. Fa'atar ukula da ifaini, sai ta ba da abincin ta, bi ma'ana ‘ya'yan itatuwan da ya zama da ifaini, ninki biyu, ninkin abin da shukar da ba a shuka a wannan gurin mai tudu ba. Idan wannan ta ƙasa za ta ba da buhu ɗaya, to ita buhu biyu za ta ba, saboda ni'ima da baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi albarka a gurin da aka shuka ta.
وإن لم يصبها وابل فطل.
Saboda haka idan mamakon ruwa bai same ta ba, to babban ko da ƙarami ɗan ƙanƙani ya same ta, to ya ishe ta, za ta ba da abin da yake wato ya fi fiye da wanda in ba waninta ba zai bayar ba. Na'am.
والله بما تعملون بصير.
Ubangiji masani ne zai muku, wallahu bima ta'maluna basir, Ubangiji mai gani ne kuma zai muku sakamakon dangane da abin da kuka aikata.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات.
Ya wadda ayyuka ahadukum, yanzu ɗan ku ya so an ta kuma lahu jannatun, ya zama wata gona ta tabbata a gare shi, tasa ce, min nakhilin, ya zama yana da gona ta nakhil, dabino, ay ya dabino kenan ko, wa anabin, ko kuma ilimi, tajri min tahtiha al-anharu, wato ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin ta, lahu fiha min kulli thamarat, a ciki akwai dukkanin dangi dangi na kayan itatuwa a ciki, mallakar su ce, ta su ce. Wa qad asaba
وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت.
Fa asaba kibaru, saboda haka sai girma ya same shi, da girman nan ya same shi ya zama ya yi rauni, ba zai iya aikata komai ba. Su sai Allah ya ce wa lahu zurriyatu, ina kuma da wata zuri'a du'afa, raunana, bi ma'ana ƴaƴansa ƙanana ne, ba za su iya zuwa su aikata wannan gona ba.
Kuma ga shi girma ya same shi. Ba a saba isaru ana kaka da haka, tana iya yiwa lokacin girbi ma ya zo, ana jiran a girbi, shi kuma ga ba lafiya, ga girma, ga ba zai iya roba ma, kuma bai da kuɗin da zai hayi jama'a su je su girbi, ga kuma yayansa kanana. Ana haka ba a saba isaru, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wato iska mai tsananin gaske. Bayan iska mai tsananin gaske, fihi narun, a cikin ta kuma akwai wuta, tarakat a wata ta zo ta ƙone wannan gona tasa, ya rasa ta ga baki ɗaya da shi iyalinsa duk suka rasa wannan abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka masa, amma kuma ga yanayi ya sa ya zo ya rasa wannan abu. Wa hada tamsilun li nafaqatil mala'ika, wannan shine misali a bisa ciyarwar mai riya, wal mani, da wanda yake ciyarwa kuma ya biyo ta da gori, fi zahabiha wa adam nafiha, wurin tafiyar wannan ladan da yake zaton Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi, Allah ya tafiyar da shi ko ba zai amfana masa da shi ba, wala a duniya wala a lahira. Allah ya kiyaye. Na'am.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Kamar yadda muka bayyana abin da muka ambata a baya, yubayyinu Allahu lakum al-ayati, Ubangiji yake bayyana muku ayoyi, la'allakum tatafakkaruna, ba dan komai ba sai don ku yi izina a cikin wannan. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, wato ku ciyar min ɗayyibati, daga kyawawan abubuwan da muka ba ku, ma kasabtum, da kuka tsorurta na daga dukiya. Business kai ban ma ake gano, in dai wannan abin ta hanyar Allah ka samu wannan abin, shine ya zama tayyiba take. Ka ciyar da wannan abu, zakka ce a ciki, sadaka ce a ciki, kowane nau'i na sadaka ko na zakka ko ka bayar, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka da ka bayar. Na'am.
ومما أخرجنا لكم من الأرض.
Haka da abin da muka fitar muku da shi na daga ƙasa, na daga wato tsirrai da alhubu, ƙwayoyi da kuma ‘ya'yan itatuwa. Bi ma'ana nan ana magana akan manoma dan sun yi noma, ma dama wannan abin da suka noma ya kai ausiki guda 5, to ya zama lallai sai sun fitar da zakka a cikinsa. Na'am.
ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون.
Amma a yayin da kuka zo za ku bayar da wannan abin da ‘ya'yan itatuwa ko na ƙwayoyi da kuka shuka, idan kun zo za ku bayar, kar ku yi nufin wato koma baya daga cikin wannan abu. Kar ku yi nufin koma baya, bi ma'ana ka ɗauki wanda yake radi, kamar lalatacce daga ciki, ka ce shi za ka bayar, to kar kai. Kuma mun sauka wannan aya, wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke a Ahlus Suffa, wato kamar malamai yadda suka tabbatar, Abu Huraira shi ne jagoran su ga baki ɗaya. Saboda haka ba su da shi, ba su da shi, saboda sun baro garuruwansu kuma kafin su ba su da, sun zo sun tare a ƙarshen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai da suke garin Madina masu hali su ne in safiya ta yi suke kawo musu abinci da abin sha har sutura, saboda su wayannan an bar su tare da Annabi alaihi salatu wasalam, ya zama su suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah safiya da yammaci da daddare in wa'ancan ba sa. Dan kada ya zama Annabi, akwai hikima da Allah ya sa ya ba su, kada ya zama ana barin Annabi alaihi salatu wasalam shi kadai, tunda in safiya ta yi kowa zai tafi neman sa. To su da ba su da aikin yi sai dai su zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan ya zama suna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, suna ganin kai kawo na munafukai da makamantansu. Sauran sahabbai masu dama su suke zuwa ƙofar ɗakin da sai su rataye zangarniya ta dabino wacce take kyakkyawa fi sabilillah. To sai aka samu kuma munafukai sukan kewaya su ma, maimakon su kawo zangarniya kyakkyawa sai su kawo rabi'a wacce take koma bayan mummuna, wacce kana ɗauka kana sa a bakin ka ma sai dai ka fansar da ita.
Banda furzarwa ma sai ka nemi wani abu mai zafi yadda zai gyara ma baki. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar a yi duk abin da za a bayar ya zama an bayar da kyakkyawan ciki. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala sai ya karɓa kuma ya muku babban ɗan sakamako a kan wannan abu. Na'am.
ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه.
Ko da kuma aka ba wannan abin ba za ku iya karɓar sa. To kai ne zai sa ka ba da abin da ka san an baka kai ma ba za ka iya karɓa ba. To in an baka din, in ma ka karɓa, shi ne Allah ya ce sai har ka rantsa ido. Yanzu mutumin da yake jin yunwa, ko an zo ka kama yunwan za ta kashe shi, ba karɓa zai ci ba? Ka karɓa zai ci. Ba ma sai yunwa za ta kashe shi ba. Yanzu da a gidanku akwai yan boarding a da da ake boarding na yan mata ko na maza, ai za ka an zo suka haɗa, suna haɗa su tafi da shi. Saboda suna cewa akwai lokacin fatara, lokacin fatara, akwai lokacin fatara a boarding, duk da ban yi boarding ba, amma masu boarding suna ba. Lokacin da tam ya tura ya nisa, aka samu kamar sati 7 zuwa 8, ko ba a sa lokacin visiting ba, komai ya ƙare. Da shi suke sha lokacin fatara, sai ka ga hasatar abinci yake. In ma ka sani a lokacin sai ga har haka ake abin ne abinci. Lokacin buƙatar sa ya sai a fito da shi a ci. Saboda haka abin da kai an baka shi sai ka rantsa ido za ka karɓa, dan ne kai za ka ɗauka ka ba wani wannan abu. Ya kamata yadda kake so a baka kyakkyawa, to ma ka tashi za ka bayar, ka bayar da kyakkyawa. Wa'lamu.
واعلموا أن الله غني حميد.
Sani cewa hakika Ubangiji mawadaci ne ga barin ciyarwarku, hamidun abin godewa da shi a bisa kowane abu. Saboda in za ku bayar, ku ba da kyakkyawa, ba shi zai amfana da wannan ba. Kai ɗin alkhairin abin kanka zai dawo, kishiyarsa ma kanka zai dawo. Na'am.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ash-shaytan ya'idukum al-faqra. Allah a shaytan ya'idukum al-faqra, yana alƙawarta muku wato talauci, yana ba ku tsoro da talauci, wai in kun ba da sadakar dukiyar da Allah ya ba ku. Eh, ka sadakar ka baya wahalar da nasa ni ne tafiya tun daga nan sai na je a nace take ko inda ake siyo kayayyakin, ko sai na je Kwatano, ko sai na je Lagos, kuma kai wani ya zo ya kashe a bashi a garin ku nake aiki. Wato bacci ma ba na iya samu a rana, baccin awa 6 ko awa 5 nake samu, ina fita ina ba fituka, kuma wani ya zo ya ce kawai in ɗauka bashi, ɗauka bashi ko in kada ka zama haka. Duk sanda ya zo ma da wannan rudin cewa in ka bayar za ka talauce, to bayar sai kuma ka yi arziki a ciki ba ka bayar. Ai alƙawari ne na Allah. Ka bayar ka tozarta ba al'adar Allah ba ce. Wallahi ba al'adar Allah ba ce. In dai ka bayar ba za ka tozarta. Kuma mafi alherin abu ciyarwa ɗin nan da ake raina ta. Ciyarwa ɗin nan, ka ciyar da mutum hantarsa tana ɗanya yana jin yunwa, falalar ta tana da girma a gurin Allah. Allah ya azurta mu da yin haka. Na'am. Wa ya'murukum bil fahsha. Kaga ashe abin da yake umarta ka da shi, yake baka tsoro da shi, albasha ce. Me wannan abu? Shine rowa da rashin ba da zakka. Duk ba abin da ka tara, kaddara 100,000 ce kuɗinka, 100,000 ne kuɗinka, kuma 100,000 nan abin da in shi ne ya kai misali na zakka, nawa za ka bayar da shi? Ina jin 2,500. 2,500 ba ka sha cikin 100,000, saboda rabu da ushiri ne ko? Rabu da ushiri. Za ka raba dukiyar gida 10. An ka raba ta gida 10, nawa nawa zai kama? In 100,000 ne, goma goma zai kama ko? Goma goma zai kama. To in ka ɗauki goma shi kuma sai ka raba shi gida huɗu, 10,000 nawa zai baka? 2,500. Shi ne zakka. Ko kuma ka raba dukiyar gida 40 cif. In wancan zai baka wahala, to sai ka yi divide da ta into 40. Kana yi hakan zai baka 2,500. Duk yawan dukiyarka abin da za ka bayar. Amma ya ga wani wallahi ba zai bayar ba. To Da zai baka mamaki, dabbobi ma ba haka, sai ga mutum ya yi kankamo ya kiya ba. Wannan jin sai ta kai 40 sannan za ka bayar, sai ta kai 40 ba, akuya sai ta kai 40, haka ne ko? Sannan za ka bayar. Amma na gaba za ta ya ce ina wanda ba na bayarwa. Allah ya kiyaye. Amma dai ka akan 100,000 ka ce 25,000 ka bayar. Ai 2,500 ka bayar. Ai ba ma zakka ba, ko sadaka ka bayar. Amma kuma kamar mu ne muna ganin abun wanda yake da billions of naira, shi kuma in ya fita sai ga wani gundume man arziki ne. Sai ga cewa wannan yanzu ɗauka a baya, in ya buga wani lissafin ya ce ai zan yi kaza, zan kaza, zan kaza, a wata 3 wannan za su kawo biliyan naira miliyan 3, kuma hakan za su kawo wannan in ya buga. Ya ce kawai na yi next year. Ya ce ya yi next year. Shi ita zakka da sadaka sai wanda Allah ya so, wallahi sai wanda Allah ya so. Yau da a ce masu arzikin da muke da su suna yin zakka irin yadda Allah ya so, da ba a samu talauci kamar yadda muke cikin sa a yanzu ba. Akwai masu kuɗi da yawa, wani sai dai kullum ka bashi, kamar yadda muka faɗa jiya, ka gan shi abin tausayi, amma ba abin tausayi ba, ya taka ya yi hani a mariya, shi ne filaye a Gaida, shi ne filaye a Nasarawa, wannan kuma ka san yana da su ba. Kuma an ka gan shi inda sile 5 a jikin ka ɗauka za ka bashi, ba zai ci ba, ba za ka ga asalin ni'imar a tare da shi ba. Ya cuci kansa, ya cuci iyalinsa, kuma a galibiyar iyalinsa ba su san yana da wannan abu ba. Wani ba bai da lafiya ba, ana ƙoƙarin a kai shi asibiti, gaba yadda za a samu kuɗin a kai shi, amma faɗi yake kar kuɗi ko kuɗi na ku kai asibiti. Wani irin bala'i ne, wani irin bala'i ne wannan. Shi kuma ɗayan ya gama ba kuɗin da za a kai shi asibitin, amma yana mutuwa shimfiɗar da suka ɗauke sai ga kuɗin to ninkin ba ninkin ina ƙwace. Wannan shi musiba ce. Idza ataka Allahu mala min ghairi an tas'al fa kul wa tasaddaq. In Allah ya baka dukiya ba roƙa kai ba, ya ba ka ci kai sadaka. In Allah ya baka dukiyar da nema kai ka tashi ka nema, kan sanda Allah subhanahu wata'ala ya baka a irin neman ka, ai tun kan a haife ka wani yake nema. Haka ne, Jamil ya samu irin falalar da ka samu, ya samu. Ashe ka san ka gane in ka fahimta ba ƙoƙarin nema ne yake kawo samu ba, mukaddari ne, mukaddari ne. Yanzu nan kasuwar kwarin da sai ka shige ta a farin nasu dako kake yi. Daga dakokin nan irin masu ka zama mai kayan na yi, saboda masu kantuna sun san ka. Ana kayan nayin nan, ka san wani kanti akwai gwaiwar kaya a ciki, haka ake jago gwaiwa waɗanda ba sa tafiya na wajen miliyan 50 suna nan a ciki. A irin wanda kake wa kayan nayin wani yawan shi a shi kuma abu kaza yake nema, kai kuma ka san akwai wannan abu. Daga nan ba da yadda kadarin ta kawo maka ci wanda kai ka je ka sha ina da mai wannan kayan, ka ajiye shi a gefe ka tafi can, wani na samu masu kayan. Shi da ma neman kai yake da su. Nawa ka siya min kaza? Ka siya min kaza, haka ka siya min? Eh, na siya ma, a je a kawo. Duk kuma ya zo da mutum a cikin kuɗi a baya. Daga nan shi kenan. Kai ka kaji jiyan nan ba shi ne kaza a gurin. Jiyan nan. To da ya zo ba wasu a gabansa, shi ɗan alhaji waye? Ba ɗan alhaji waye ba. Su ba daga ƙauyen ƙauye ya zo. Amma da yake Allah ya kaddara masa a nan ne arzikinsa ya samu. Saboda haka duk abin da ka samu ka cika, ka cika sai. Wannan bayarwa kullum abin da ka bayar shi ne naka. Amma abin da ka ci ba naka ba. Dalili ka sayar da shi za ka fi tsarar da shi. Kuma an ce ka ajiye wannan kashin a gidanka ba za ka iya saboda kazantarsa. Amma wanda ka bayar wani ya ci ya samu ƙarfin gwiwa na bautawa Allah subhanahu wataala shine naka.
Kyakkyawa a cikin kyawawan aikace-aikacen ka ranar gobe alkiyama. Allah ya ba mu ikon albarkar manzon Allah. Na'am.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ne muku alƙawari a bisa wannan ciyarwar taku. Me yake muku alƙawari? Magfiratan, gafara, minhu, daga gare shi, li zunubikum, a bisa zunuban ku da kuka aikata, wa fadlan, da kuma arziki wanda idan ka bayar Allah zai mai ma shi. Allah ya ba wannan alƙawari, alƙawarin Allah ko baya tashi. Na'am.
والله واسع عليم.
Shi ma abincin falala ne, alimin, kuma masani ne ga masu ciyarwa.
يؤتي الحكمة من يشاء.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da hikima ga wanda ya so, shine ilimi ko annabta ko ilimi mai amfani wanda zai jawo ibayin zuwa aikata aikin alkhairi, man ya sha'u, ga wanda ya so.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Duka hikimata wanda da aka ba wa hikima ɗin nan, in ma dai annabta, in ma ilimi mai amfani, faqad utiya khairan kaseeran, hakika an ba shi alkhairi mai yawa wanda zai tafiyar da shi zuwa arziki madawwami.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ma yatazakkaru bi ma'ana wa ma yatazakkaru, an shigar da tanadin a cikin tsarin kenan. Ma yatazakkaru illa ulul albab, babu masu wa'azuwa dangane da wannan abu face sai ma'abota hankali. Allah ya sa muna daga cikin su.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه.
Abin da kuka ciyar na daga abin ciyarwa, kuka ba da zakarsa ko kuka ba da sadakarsa, an nazartu, ko kuma abin da kuka yi alwashi na daga alwashi shikan da kuke aikata, kuka cika wannan alwashin, to fa inna Allah ya'lamu, Ubangiji ya san wannan abu kuma zai muku sakamako a kansa.
وما للظالمين من أنصار.
Wato azzalimai ba su da wanda zai hana su gabarin azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala.
إن تبدوا
Su ne waɗanda ba sa ba da zakka, waɗanda ba sa ba da cika alwashi in sun aikata, da munafukai da suke aikata waɗannan abubuwan. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su da su waɗannan mutanen azzalimai.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي.
Na'am. Wa in tubdu sadaqat, idan kuka bayyana sadaka ta da shi, fa ni'ma hiya, ma dalla da abin da kuka bayyana ɗin nan na sadaka.
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم.
Amma Amma idan kun ɓoye ta, kuka ɓoye, sai dai ku je gidan mutum ku sallama da shi.
Ƙara lafiya.
Sallama da mutum. Wani a ga wannan. Ki karɓa ya koma gida. Shi ne ka ɓoye sadakar kenan. Ko ba a'a, an bayyana wace kai shela. Cewa to kamar yadda ake a wasu daga cikin masu kuɗi suke shiga cikin rediyo a da kenan, kamar Umar ta Abu, Allah ya gafarta masa. Shiga rediyo shi zai yi zakka. Jama'a kowa ya zai fitar da zakka. To wannan abin da ya ba ya yi daidai. Na ya yi daidai. Haka Allah ya ce a yi in dai zakka ce a sanar da jama'a cewa za a yi. Saboda yin haka zai fitar da mutane gaban kokwanto cewa wane yana zakka ko baya yi. Zai fitar da jama'a gaban kokwanto. Kuma jama'a su maka kyakkyawan zato ya fi alhairi da ya maka mummunan zato. To idan ita ce shi ma aka sanar cewa ku zo za a yi zakka, shi kenan ka bayyana kuma jama'a sun zo an ba su haƙƙinsu. Amma dai abin da ake so ka gane, kada ka yi haka dan riya. Kuma kamar yadda na faɗa a baya bayan nan, idan kana ganin shedan zai shiga ciki, to bayan da ita a ɓoye, saboda kada ka musu aikin ka bayan da ita a ɓoye. Na'am.
ونكفر عنكم من سيئاتكم.
Idan kuka ɓoye ta kuka ba wa talaka, fa huwa khairun lakum, yin haka shi ma alkhairi ne. To amma ita sadaka ta nafila, ita aka fi so a ɓoye. Ita aka fi so a ɓoye. Amma sadaka ta zakka aka fi so a bayyana ta, kamar yadda muka faɗa, don ya zama mutane kan su riƙa kallon ka wani iri na daban wanda kamar baya cika a kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawa za ka ji mutane suna cewa idan haka ma a rama Eh, sai ce da yawa kai malamai ba sa zakka. To yana iya yiwa malaman koyewa suke saboda raunin imaninsu a wannan ɓangaren. Sai su koye saboda raunin imaninsu, sai su yi a koye. Eh, yana iya yiwa, amma da yawa sai ka ji ana cewa malamai ba sa zakka, ba sa zakka, sai dai su aikata musu, aikata musu. Ah, to malami in bai da abin da zai fitar zakar, da me zai fitar? Shekarunsa zai bayar? Ba zai ba da shekarunsa. To yana iya yiwa in kuma yana yi din, yana iya yiwa yana cikin masu raunin imani cewa in yayi zuciya za ta riƙa raya ma cewa gashi gashi, sai ya koyi ne yi a koyi wannan ma in ya haka yayi daidai. Eh, amma malamai masu arziki suna zakka. Duk wanda ya ce ba sa zakka, ya aka ya san ba sa yi? Tambayar da za a yi baki je a gaba.
والله بما تعملون خبير.
Na'am,
Allah ka biya bukatun Allah ka rufa asirin albarka annabi da Alqur'ani. Allah Ubangiji ka ji kan iyayen malam babba da malam, Allah ka gafarta musu baki da almajiran malam, Allah ka saka musu gidan aljanna. Wannan hidindimu da suka yi har abin ya kawo wannan lokaci, Allah ka saka musu gidan aljanna. Allah ka biya bukatun baki ya zama da Allah tara ma gidan aljanna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.
Shekaran jiya wani ya yi tambaya, amma jiya kuma sai na manta. Amma in dai bai bari an zartar masa wannan hukuncin ba, ya tabbata wannan hukuncin yana nan ranar gobe kiyama. Allah ka kiyaye. Wannan abubuwan a da sai ka ce ba za su haɗu ba. Amma yanzu da je mai kuma duk zai dinga yin abubuwan suna haɗuwa. Sai dai a ce mu ce Allah ya kiyaye albarkar manzon Allah. Akwai kuma wata tambaya da yake cewa wai wani ne kawai dan ma'aikaci ya kama shi sai kawai ya karya azuminsa. Sai ya karya azuminsa. To abin da ban fahimta ba nan, ma'aikacin ne ya ce lallai sai ya karya azumi? Idan ma'aikacin ne ya ce lallai sai ya karya azuminsa, kuma ya ba makawa in bai karya ba zai cutar da shi, to sai ya karya, bai da laifi a kan Allah. Bayan Ramadana sai ya gyara, ya rama wannan. Amma wani irin ganganci ne zai same shi haka kawai da ma'aikaci ya kama shi ya karya azuminsa? In ya karya da ganganci sai ya rama, kuma sai ya yi kafara, sai ya yi 61 bayan Ramadan. Sannan sai na ƙarshe, yanzu malam, idan ne tafiya daga nan zuwa Ɗanbatta za ka iya shan azumi? To idan Ɗanbatta ta kai mil 48, shi ke sai ya sha azumi. Amma tsarin mil ɗinmu, tsarin kilomita da ake sawa a hanya bai daidai da mil ba. Nan daban, kilomita daban. A malamai sun ce mil ɗaya yana yin kilomita 1.5 da ɗigo shida. Kilomita 1.6, kaga ya haura da rabi kenan da ɗigo ɗaya. Saboda haka sai ka auna ka gani, in har ya kai wannan a mil guda 48 ba kalas, sai ka sha azumin ka, ba laifi ba ne. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ya ce idan rashin lafiya ya same ka ko tafiya, bai ce a jirgin sama ko a ƙasa ko a kan jaki ko a kan menene ko a mota na duk bai mutu ba, sama kawai a ci tafiya. Saboda kan tafiya ta kai wannan adadin da malamai suka faɗa kan 48, ko da kuwa a jirgin sama za ka yi tafiya, kalas, sai ka sha. Ko da daga nan gaban in kadara ya kai a nan 48, a ce akwai tashar jirgin sama a can, filin jirgin sama, ka hau daga nan unguwar ka je can, sai ka sha azumin ka, baka da laifi a wannan. Haka ne, amma kuma Allah ce wa an tasumu khairun. Ni azumin su ya ba alkhairi gare ku. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya tabbatar mu da annabi wasila da fadila Tijjani. Sahabbai da sun Allah ya kara musu yadda. Auliya Allah ya kara musu karama. Iyayen Allah.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.